Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris Sanibeli. To dan dai ba ku manta ba, Malam Sunusi ya sanar da Khadija cewa iyayensa sun kyamace ta a matsayinta na 'yar ƙauye kuma 'yar talla, daɗin daɗawa tsatsan mahauta, wanda babu bafulatinin arzikin da zai bar ɗansa ko 'yarsa su aura. Ta ce lalle wannan labarin na tashin hankali ne a gare ni, dan ba za a iya kankare min ƙauyanci ba, talla kuwa shi na ci na girma, kamar yadda ba zan iya koma cikin iyayena mahauta Fulani ko zalla Hausawa su haihu ni ba. Ya kamata ne rama ko daga wannan lissafin, amma a nazatan san malami na kawai ke bunƙasa ni ina hayyaka ƙiba, fata ta na murjewa ina ƙara haske. Ashe ban sani ba tsalle ɗaya afkan rijiya, har cikin kusan wata 4 ban san da shi ba. Ko da yake bai kamata in ce ban san da shi ba kai tsaye, domin dai babu canje-canjen da ban gani ba har zuwa lokacin da cikin ya fare min gurin-gurin. Kawai dai ban zata wannan ne dalilin ba. Na muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Tsakiyar wani daren Litinin aka buɗe min bakin ƙofar shiga kuncin rayuwa, inda babata ta sa wani yayana Tukuro ya farkar da ni da wani matsanancin bugu wanda yake min shi ko ta ina da tsabgar dukan jakai. Na farka a gigice da matsanancin tashin hankali da raɗaɗi, na kuma daddage na kurma ihu. Carab sai gashi ya danƙe min baki. Jikin innan muna ɓare ta ƙara garkame ƙofar ɗakin. A sannan ne na san lalle aikin babba ne wanda ba a son mutanen gida su je. Saboda haka na ja baki na ɓame, amma maimakon sa sai na saki fitsari a tsaye, duk da kuma ban san laifin da ake tuhumata da shi ba. Daga cikin kin gani, wa kika ba kanki? Yana Tukuro ya daka min tsawa da waɗannan kalaman da suka tunkuɗo min hutu. Tausayin karɗo ya kashe mu a rufaffen ɗakin ya sa na riƙe ta. A firgice cikin rashin hayyaci na ɗaga rigata, ni kaina ina bin cikin da kallo, sai na tara cikin kamar wani matashin ƙoƙo. Inna ta ta baya da sauri ta zauna shaɓar, sai ga ta taho bori. Dole Tukuro ya buɗe ƙofa ya tafi kiran kakanmu wadda ta haifi baban namu. Nan da nan sai ga ɗakin mu dankan da jama'ar cikin gidanmu har da maƙota ma. Tukuro na dankara ta da duka ana kwata ta, inna ta na hawa iskoki iri-iri sun kai kala 10. Ta hau na kada, ta hau yar Fulani, ta hau yan mairo, ta hau mai dawa, ta hau baturiya, ta hau balarabe, ta hau arne, ta hau sarkin rafi, ta hau gantali, wadda ita tafi uzzura mata tana ƙoƙarin fusgarta ta shiga daji don ta huta da ganin baƙin cikin da na jaza mata na kwaso ciki. Karce majiya ƙarfi suka ringa rirriƙe ta. Sai da aka gayyato sarakan bori suka tsayar da iskokin nan bayan an yi musu alkawarin jaririyarsu wato babata za ta yi wannan garin nesa gudun shakar bakin ciki daga mutanen gari. Magana ta gaskiya, duk sanda nake wa malam a ranar nan sai da ne da na sanin ban zo duniya ba. Na ci bakar wuya, na ci dukan da ban taɓa zaton ana iya rintse ido a yi wa ɗan adam shi ba. Musamman ciki na wanda yayana na Lado ya dinga naushi yana ikirarin sai ya kashe mu daga ni har abin cikin, sai dai shi ma a kashe shi. Daga baya na samu labarin ni ma sai da na tayar da tawa iskar wai ita kuturwa. To a lokacin ne na samu lafiya bayan na ɗauko taɓarya na bin mutane ina rubda. Sai da aka yi sati da faruwa wannan al'amari, tuni na zama abin da ya fi mujiya a gida da wajen ƙauyenmu. Hasali ma ko ƙofar gida ba na iya fitowa, daga ɗaki sai ban ɗaki, abinci ma sai an ga dama za a bani, ko ni na ji mutuwa dalilin yunwa na ziyarta ta, sannan na bi dare na samu tuwo na sata. Na yadda gawa ta tafe wa iyayena da dukkan dangi na rayuwata. Sun faɗi hakan kuma suna aikatawa ta duk hanyar da suka samu. Malamina bai samu labari ba sai bayan kwanaki 10. Ya gaji da zuba idon rashin ganina a makarantar boko ya biyo ni gida. Da yake babu wanda ya tsammane shi ne da alhakin ciki na, sai gashi tun kafin ya ganni ma an samu mai taransa ya tsegunta masa. Ya shiga iyakar tashin hankali, amma ya ɓoye wa munafukan nan, ya kuma nace lalle yana son abin shi gani. Lokacin mahaifina ya zo garin bayan kai masa labarin da aka yi. Ya zo ya min tasa izayar har ya haƙura, bayan shi kuma na taya masa badujala yana duka da zagi irin nasa, ni kuma ne masa waƙa da kiɗa da baki. Mahaifin na da kansa ya zaƙulo na ƙuryar ɗaki cikin kakkausan harshe yana ce min, ki je tun wuri ki sallami wancan yaron kirkin da kika samu, kin yi wa kanki. Allah ya tarfa garin ki nono kin watsa ƙasa. Yanzu dai ko almajirinsa ba za ki aura ba, sai dai in kin haihu a rurrufa a ba na mamursu sadakarki. Na mamursu wani mai makalalle kafa ne, Tsoho ne ya girma shi kansa mahaifina. Yanzu matansa uku, kuma duk daga wadda aka yi wa fyaɗe sai mai tsautsayi irin nawa. Shi da kansa ya ce ko shegiya 'yar shegiya ce uwar shegiya baya gudu, zai aura idan an bashi. Tun daga ranar da ya Tukuro ya farkar da ni, ya bani albishir ɗin ina da ciki, ban ƙara jin abin da yake fari a cikin zuciyata, wadda duhun ta ya munana kuma take kallon komai mummuna ba sai yau. A yamutsina da guntuwan yunwata, ko in ce uwar yunwata, ina haɗa hanya na riski malam a ɗakin yana Tukuro wanda ke soro, wanda an tura mu nan ne don rage idan basa idawa. Ina shiga na samu mala a tsaye, fuskarsa sharkaf da gumi, sai safa da marwa yake yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta ƙarasa karya min gwiwa ta wadda yunwa ta gama lahantawa. Na durƙushe a wajen na rushe da kukan da nake ƙoƙarin haɗiye sautinsa. Shi ma ya zube ƙasa a gabana muna neman yin mutuwar kasko. Ina shashsheka ta cikin dafe kai alamar nuna na shiga uku. Yana nasa hawayen cikin girgiza kai yana kallo na alamar cike yake da tausayina. Khadija, halin da na jefa muke nan? Ya faɗa cikin rauni da nuna nadama wanda ya hayyaka min tausayina a zuciya, har nake ganin kamar ma shi ne abin tausayi ba ni ba. Dubi dai halin da na jefa masoyiyata, na sanya ta cikin kunci da musiba, ta rame tamkar mai cutar sida. Kai cona da na zama azzalumin kaina. Ya sake faɗa cikin rauni har sai da na samu jin ƙwarin gwiwar in hana kaina kuka, rarrashin masoyina wanda ba laifinsa ba ne, laifin tsautsayi ne. Na tashi daga wurin na koma can gefe jikin bango ina goge hawaye na ce, malam, tsautsayi ne, na san ni da kai ba mu taɓa mafarkin haka ba. Shi ma ya tashi ya koma gefen gadon yaya Tukuro ya zauna tare da dafe kai, fuskarsa na tsananin bayyana damuwa ya ce, da na irin wannan mafarkin gara na farka na ganna a kabari Khadija. Kai cuna da ba zai kare ba domin ina dakon cutar da masoyiyata tare da hana zuciya ta farin ciki. Girgiza masa kai kawai nake iya yi, shi kuma bakinsa ya kasa shiru. Wallahi tallahi ina tsananin sanki, duk inda cutarki take ba zan ba hanyar ta ba. Ban san haka za ta faru ba. Da ban aikata abin da na aikata miki ba. Ki gafarce ni, kar ki haramta min san da kike min. Hawaye na ya dawo sabo saboda tausayin mu duka. Amma haka na ci gaba da gyaɗa masa kai alamar nuna gamsuwata, shi ma ya ci gaba da faɗa min duk wani abu da ke cikinsa ta ɓangaren so na ina haɗewa. Wani ya bani kuka, wani ya bani ƙwarin gwiwa, musamman maganarsa ta cewa tarihi ya sha nuna rugujewar soyayyar da masoya suka yi azarbaɓin kusanta juna kafin aure. Amma wallahi Khadija, ban san da gaske zuciyata ta fara son ki ba sai daga wannan rana. Kuma ba za ta fasa son ki ba har ta koma ga mahaliccinta. Da na gaji da kaɗa kai kawai sai ne zuru ina kallon sa tamkar wata mai taɓin hankali. Shi ma da alama ya fara shiga tawa hanyar ta ruɗewa da hauka, ya bar kuka ya bar zare a tsakiyar ɗakin ya tsaya kallo na kurum har tsawon lokacin da zuciyoyinmu suka gama ƙeƙashewa kamar suna zance da junansu ba tare da harshenmu ba. Don haka kusan lokaci ɗaya muka buɗe baki muka yi magana. Ina jin yunwa, yaushe rabanki da abinci? Na faɗa, shi kuma ya tambaye ni a lokaci ɗaya. Kawai sai gashi a hanyar fita ba tare da ya tanka ni ba. Na yi tsumo a wajen lissafin dokin Rano ya hana ni gane tsawon lokacin da ya ɗauka bai dawo ba. Ya miƙa min leda mai alamun ƙunshin nama ne, ya ja ya tsaya daga bakin ƙofa yana cewa, ya kamata mu rabu yanzu don kar a sa mana ido a tankwaɓe ƙudurorinmu. Ki tsumayi waya ta gobe da ƙarfe 8 zuwa 10. Da sauri cikin hawayen ciwon rabuwa na ce masa an karɓe wayar. Kawai sai ya sa hannu a aljihu ya ciro waya daga cikin wayoyinsa ya miƙo min. Tashi ki shiga gida zan kira ki. Ya juya ya fita ba tare da ya jira cewa ta ba. Sai da na ji muryar su yayana a soro sannan na gane kila magana suka yi masa ko kuma wasu alamu marasa daɗi ya gani a tare da su. Na sun ce zani na jefa naman da wayar cikin aljihun ɗan tofi. Na kintsa sosai sannan na doshi cikin gida. Zuciyata a bushe ina mai cike da jin yanzu nan ma na fara rayuwa. Tunda masoyina ya yarda da ni kuma bai kyamace ni ba. Tun da haka ne duk mutanen duniya masu tare su kyamace ni, wannan su ta shafa. Ƙarfe 9:30 na samu sulalewa daga gidan domin fakewa na amsa wayan malam. Na shiga gonaki sosai na samu ƙarƙashin bishiyar mangwaron na rashi. Ƙarfe 9:30 daidai sai ga ɗan albarka ya kira. Babu doguwar gaisuwa ya gabatar min da abin da ke ransa ta hanyar buɗewa da cewa, ina son mu rayu tare har abada Khadija, ta yaya zan cika wannan burin? Sam azanci na ya kasa fahimtar tambayar, ballantana na iya nemo amsar ta. Shi ma bai jira da amsar bai zarce. Me zai hana zubar da cikin nan Khadija? Da za a yi hakan za a kyauta. Sannan riba ce gwaggwaɓa, za mu samu juna a sauƙaƙe.
Sannan mun toshe duk wata kafar da kaico zai shiga rayuwarmu, kama daga neman kai da jininmu bayan mun haifa, ko kuma yadda haihuwar ɗan da rai za ta iya nesanta mu da juna. Gabana ya dinga dakan uku uku kamar zuciyata ta fasa ƙirjina ta faɗo. A zubar da cikin? Na jinjina niyyar ta malam ina cakuɗa ta da alƙawarin gujewa yi masa musu, amma na kasa zaɓar ɗaya. Ni dai a rayuwar da na sani da labaran da nake ji a cewa mai ciki ta zo a kai ta asibiti a zuban mata da ciki, daidai yake da a nuna mata rami a cikin ga kabarinki. Duk labarin da muke samu, matan da ake zubawa ciki mutuwa suke a wajen zubar da cikin, amma ni gani mazoyi na ke gayyata ta na zo ya kai ni. Jin na ƙi tankawa, ya san ina shakkun amincewa, sai dai bai kintaci dalilin ƙin amincewar tawa ba, sai ya hau wani yaƙin daban. Na rantse miki da Allah ba zan cuci rayuwar ki ki auren ki ba, amma akwai matsala idan aka ce za ki haife abin cikin ki. Kina ganin faman da nake da iyayena akan su yarje min auren ki, me kike tsammani idan labari ya zo kunnen su cewa kin taɓa haihuwa a gidanku? Ki bani haɗin kai Khadija, na yi alƙawarin auren ki, in kin ga ban yi ba mutuwa ne. Na tare shi cikin girgiza kai mai nuna tsoro da gudun laifi. Ko ya ka zama a rayuwata ba zan guje ka ba malam. Zub da cikin ne ai na ji an ce wai mutuwa ake. Duk da ba wani abu ba ne dan na sadaukar maka da raina, amma malam ban shirya mutuwa yanzu ba. Dan na zata akwai wata rayuwa mai daɗi da zan yi da kai a gaba. Ya tare ni cikin tausayi da lallashi. Na sani, ni ma ina zaton wannan rayuwar. Amma wa ya faɗa miki zubar da ciki ƙarshen numfashi ne? Cikin wata 9 ma idan ba a bukatarsa ana iya fitar da shi a baƙuwarsa dare. Haba Khadija, kar ki zaton ina yi hanyar ki mutu ni zan iya zama a duniyar. A mugun tsorace nake, don haka na kasa amsawa. Ganin haka ya sa ya biyo min ta wata hanyar. Daren jiya duk lissafin da zan yi akan auren mu na yi. Na yanke shawarar ko babana ya amince ko bai amince ba, to ni kam na gaji da jiran amincewar tasa, zan aure ki da zarar kin rabu da abin da ke cikin ki. Makawan san da nake masa yau bai hana ni gane wayo ke mun ba. Yana rufe baki na ce, Allah ya raba mu kalau. Ya jima cikin shiru har ne zaton ya katse waya, sai da na kira sunansa sannan ya amsa cikin rarraunan murya ya ce mu, yanzu Khadija ba za ki yarda a zubar da cikin nan ba, alhalin duk ke nake nema wa sauƙi. Dogon zaman tsangwamar da ake miki zai ragu, kamar yadda ba za ki kawo ɗan duniya a haɗa ku a tsangwame ku tare ba. Ina tsammanin cikin nan da yana da niyyar zubewa da tuni ya zube malam. Babu irin naushin da baya ci wajen yayyena, kamar yadda babu irin sassaƙe-sassaƙen da ba a bani dan ya zube, amma ko gezo. Ko da yake na ji suna cewa duk cikin da ya haura wata 4 yana da wahalar zubarwa. Malam ya sake yin shiru da alama na kular da shi da kafiyata ta gudun a zubar da cikin nan. Duk da ba na rakito zaton cuta ko son jayayya tsakanina da shi, sai na ganna a yau ina yi ba tare da na so ba. Daga nan bai ƙara ɗago min magana a zubar ba. Muka kwashi dogon lokaci ya nemi nasiha, haƙuri da juriya, tare da neman kar na ƙwace masa son da na bashi. Zai tafi ya shirin da za mu kuɓuta da juna. Muka yi sallama da sharaɗin zan ci gaba da ɓoye wayata, shi kuma zai dinga kira na akai-akai yana binciken lafiyata tare da sanar da ni halin da ake ciki dangane da yunƙurinsa na ganin mu auri juna. Da alama duk wahalar da na ci a baya hannu a fata na sa, yanzu ne nake gane cin wahalata. Dukkan ɓangarorin da suka zama bangona na zahiri, kama daga kan iyayena wadda akuyarsu ta fi ni mutunci da haƙƙi a kansu, da kakannina da dangi waɗanda suka sa takobi suka gille igiyar zumunci na da su, balle in sa ran in salama ta zo musu su cillo min, da kuma jama'a gari waɗanda a yanzu suka nuna haƙƙina a kansu da haƙƙinsu a kaina shine su yi da ni, su yi zinɗena, su tsine min, ko kuma a jefe ni idan an ganni a kwararo. Amma duk wannan gallazawar tasu ɗazu ce akan uƙubar da nake sha ta rashin masoyi. Tun daga ranar da muka rabu ya kira ni a waya washe gari, ban sake ji ko ganinsa ba. Har ga Allah ban taɓa raya wani mummunan zargi akan ɓacewar malam daga rayuwata ba. Abinda na kaddara kawai yana can yana te mana fafutuka yadda za mu yi mai aure. Kuma da yake gidanmu babu wuta, sannan babu ta inda zan samu kuɗin da za a yi min cajin wayata, sai wayar ta zama hoto. Don haka kullum abin da nake kaddara shine malam na kiran wayata yana jin ta a rufe. Kuma kullum cikin kallon hanya nake ina jiran ganin ta inda zai bullo, kuma da me zai bullo din. Cikina na kaiwa watanni 7 hankalin iyayena ya ƙara tashi. Wato da suka ga dai da gaske nake zan haifar musu shege a zuriya, mahaifina ya zura takalma zai koma kudu baya ko waiwaye.
Mahaifiyata kuma ta ci gaba da tayar da kala-kala iskoki suna bayar da sharaɗin lalle sai an tashi an bar ƙauyen nan. In ba haka ba za su kaɗa goɗe su dawa. Babu shiri yayyena suka tafi can gonanmu da ke yamma da tsamawa ba tare da sanin kowa ba, suka gina mana muhalli. Muka salale cikin dare muka koma. Na je can na ci gaba da shan azaba a hannunsu. Yunwa, kyara duka da matsin lamba sai na faɗa musu wanda ya mun cikin. Har wuƙa a wuya sun sha ɗora min da yunƙurin jefa na a rijiya. Amma da wasa zuciyata bata taɓa karya ba, illa ma bushewa da take. Nake ji a cikin raina inda za su jefa na a rijiya ko su goga min wuƙar. In dai na mutu na zama mujahida soyayya. Ciki na na da wata 8 na samo dabarar satarwa yaya Tukuro batirin wayarsa idan ya yi caji. Kasancewar yana da batiran da yawa. Sai in makala a tawa wayar in faki ido in zagaya bayan gida in kira malam. Ta wannan hanyar muka fara sanin halin da juna ke ciki. Na ji malam ya bar koyarwa a makarantar garinmu don mahaifinsa ya ba shi kuɗin da ya niyyar bashi har ya fara tafiye-tafiyen kasuwanci ƙasashen waje. Sannan na ji cewa auren malam da Saudatu wata 1 ne kacal ya rage a wannan lokacin kenan, ko na haihu daidai lokacin auren ko kuma bayan haihuwata da kaɗan a yi auren. Bayan ya gama bani labarin tashin hankalin aurensa kuma yi min albishir ɗin na auren. Wallahi Khadija da gaske nake, ko mahaifana sun so ko sun ƙi sai na aure ki. Haihuwarki kawai nake jira. Na gamsu da jawabansa dan na haƙaƙe da gaske yake, sai dai me ban fasa fargabar ta inda za a yi mai auren da yake kurin ko an so. Hakan ce ta ci gaba da gudana cikin rayuwata har kawo lokacin da Allah ya sauke lafiya. Yayyena suka kashe yar ta hanyar jika shinkafa bera suka bata ruwa. Sannan suka ba na je kogi na jefar. Na dawo gida na sake sabuwar rayuwa ta ƙara samun tsana daga dangi da kuma jiran tsammanin ta inda malam zai bullo. Bayan dogon zango na daina samun malam a waya sakamakon sauya waya da ya Tukuro yayi, sai na rasa batir ɗin sibara. Kwatsam ranar nan bayan la'asar ina ta faman dakan garin kunun da innata ta haɗan da shi. Sai ganin yayana na Lado ne da malam sun shigo cikin gidan mu kai tsaye. Nan fa na suma tsaye wanda har ta kai ni ga sakin taɓaryar ta faɗi can gefe tana bari na da sakin baki cikin kallon su. Na Lado bai damu da abin da na yi ba dan na san bai tsammaci malam na da muhimmanci a cikin rayuwata ba. Malam da ya kafin su shige ɗaki ya min wani asartaccen kallo wanda ya tafi da dukkan imanina. Kallon da ya kuma fassara muhimman matsayina a duniyarsa har yanzu. Suka shige ɗakin inna ɓaram suka bar ni da fargaba da dukan zuciya tare da saƙa da warwaran mafarkin ido biyu. Na fara jin abin da suke tattaunawa muhimmi ne. Musamman da ya bayan zuwan yayana Tukuro na ji kamar musu na tashi kuma. Na zo laɓe in samu labari amma na hanga babu wata kafar da zan laɓe in samu gulmar. Dole na ci gaba da dakan gari cikin ƙarfin da mayan so da farin ciki har da samu. Sai dab da magariba masun ya ƙare tun ma na gama dama kunun. Ina zaune gaban murhu ina kurɓan nawa hannu baka hannu ƙwarya. Dan yau na samu na yi ɗebe da kanka. Baba ce ta fara fitowa fuskarta kadaran kadahan ba kamar yadda ta saba ɗaure min ba. Ta ce kin zuba baƙon kunun kuwa? Na haɗiye wanda na cika baki na da ƙyar cikin tsoro da girgiza kai ina kallonta. Ta zabga min harara sannan ta buɗe yar nakiyar da na dama kunun ta gani kana ta biyo na hannuna. Tana kallon sa ina fargabar za ta yi mitan na kwashe sai na ji saɓanin haka. Ta juya ta wuce ɗaki tana cewa kanki kawai kika sani. Ki samu kwano mai kyau ki zuba masa. Tana shiga ɗakin malam da yayye na suka fito fuskar yayana Tukurwa ɓace amma yana ɗauke da tabarma. Da alama sallah za su. Yaya na Lado na ɗauke da buta sai malam da aka bari yana sa takalma yana fakewa da satar kallona. Har suka fice ƙofar gida ni ina bin su da kallon kai tsaye. Na tura baba aniyan masifar da za ta yi min bisa rawar kaina akan jiran gaisa da masoyina. Na kawar da kai ne wanka a gurguje na sa tufa mai ɗan kyau na duddungura sallah kana na zauna a tsumayen haɗuwa da malam. Maradin baba ta kwa bai kunya ba dan sai da ta tanka tanka kwa mai ƙarfi. Samun gari wai kuturu da gaɗa za ki damfari yaron kirki ba irin ki watsatsiya ba. Dole ki rawar ƙafa mana. Ni wallahi ban ga laifin iyayensa da suka kafe hana shi auren ki ba. Gabana ya mummuna yankewa ya faɗi. Na bi baba da kallo cikin fargaba da hasashen inda ta samu maganan nan. A wajen malam ta ji yanzu na raya arena sai dai a wace gaba ya bayar da labarin. Duk ƙoƙarinmu ne da ƙwaƙwalwata mun kasa samun amsa har lokacin da yana na Lado ya leƙo ya ce da ni, Ki je ku gaisa zai wuce. Ya saki labule ya fice, ni kuma dama babu abin da nake buƙata sai ta miƙewa na fice ɗin. Na same shi tsaye kusa da babur ɗinsa roba roba, saɓanin Vespa da na san shi da shi. Muka yi wa juna kallon kallo, ƙwaƙwalwar mu a ruɗe. Nawa idan ya hango malam ya ƙiba ya haske. Shaida cewa ko gefen hanyar wahalar da na biyo bai kamata ne masa zatanta ba. Ban san shi me ya gani a tare da ni da har ya riga ni magana ba. Dan fi na abin cewar ba sai dan fi na ƙarfin halin faɗa ba. Ki haƙuri ki haife mu, haƙiƙa na ɗauko wa soyayya ta'addanci na kawo. Sai dai ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo wanke dukkan kurakurai na da laifukana. Na yi daga lolo komai na a sakarce, ban fahimci inda yawa soyayya ta'addanci ba. Ni bai ma taɓa yin wani abu ba daidai ba a rayuwata, balle a soyayyata. Da ƙyar na ƙoƙarta na ce masa, menene ta'addancin naka malam? Kafin rufe baki ya amsa, na san kina cikin wani hali na ƙangi da jira, amma na tafi wasu sabgogin ne da ko kaɗan ba su kai ki muhimmanci ba. Na yi aure watan da ya gabata, har ma mun bar ƙasar da matata ne sati 2, jiyan nan ma muka dawo. Na kawar da kai da kallonsa zuwa kallon nasa. Ni da ƙwaƙwalwata muna ta cakuɗa maganganunsa, amma mun rasa ta inda suka amfane mu da har malam zai faɗa mana. Ko da yake mun shiga jam'iyyar soyayya, ko kansa da dariyarsa dan nawa ne. Sai dai a yanzu kishi ya hana ni cewa komai. Shi ma ya fahimci hakan, sai ya ɗora da wanke kai. Khadija, na rantse miki da Allah ba zan taɓa son wata mace ko da rabin yadda nake son ki ba. Kawai dai bin umarnin iyayena ne waɗanda suke masu tsauri, sannan su suke maka ɗawainiya ba kai kake musu ba. Inda a ce tsaye nake kan ƙafafuna ba tasu ba, na rantse da Allah da tuni ne musu tawaye. Ai abin da suke bai kamata ba, ko kuma dan ba su san ciwon son ba ne oho. Har yanzu ban samu abin da ya faranta min rai ba, don haka na ci gaba da ringima kai, ina kuma rasa wajen ajiye shi. Al'amarin da nake jin yayi girman da babu mafita sai ta addu'a. Addu'ar ma ba daga bakin mai zunubi iri na ba. Wai masoyina yayi aure, ya auri likita. Ina nan ko a ba ta da ban gama haddacewa ba. Ya aure ta da izinin mahaifansa. Ina can makala a zuciyarsu da niyyarsu ta har abada ba za su bayar da izinin aure ni ba. Sannan ga ni mara gatan da soyayya ta yane wa zuciya. Babu abokin ko ta hira da zan ba da labari sai iyaye da dangin da ba su ƙi su farka bacci su tara da gawata ba. Duk lissafi na iyakar gatan da zan yi wa soyayyarmu na kai matakin samun amsa Khadija. Ya katse tunanina, na ɗago kai ina kallon sa cikin burbushin tunanin da na baro, wanda nake tsammanin shi hana ni fahimtar inda maganganun nasa suka dosa. Bai ƙasa a gwiwa ba ya farke min layar. Tun kafin aure na na ci albashin idan mahaifana sun ki amince min aurenki to zan yi koda babu izini. Na tare shi a gaje, na sha jin wannan magana a bakin Kamala. Ya daɗe cikin tsira min ido da alama na bashi abin da ban taɓa bashi ba. Wato mamaki da nuna ƙosawa cikin hukuncin da ya sha yanke min. Sai rausar da kai cikin tausasa ya ce min, to yau na zo in tabbatar na nemi haɗin kan danginki da alama ya tukuru ya ƙi yarda ya fahimci sanda nake miki. Cikin saurin murya da nuna firgici na tare shi. Wani hali ne? Yana murmushin ƙarfin hali cikin kaɗa kai yana ƙoƙarin tashin babur ɗinsa da alama tafiya zai yi. Idan kin shiga shi tukuro zai sanar da ke. Cikin ƙosa na dubi ƙofar gidanmu sannan na juyo da gani na gare shi. Me yasa kai ba zan ji a bakinka ba? Duk da ko idan a bakinka na ji zan fi gamsuwa. Ban bari ya amsa ba, na ci gaba cikin hawaye. Malam ne fa ba da zaɓi ko a wanne hali ka zaɓi rayuwa da ni, in dai ba karuwa ka ba zan amince. Da sauri ya kashe mashin ɗin muka zuba juna kallon so da tausayawa. Shi ya fara kawar da kai tare da rage jimami. Na jima da sanin haka Khadija, abin da kuma ke ƙara haihuwar dubbannin sanki a zuciyata kenan. Ma sauraron mu nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris Sani Beli. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na gabatar nake muku sallama. Ku huta lafiya, mu haɗa shiri na gaba.